Sakon Sheikh Imam Yusuf Obajana Abu Unaisa zuwa ga matasa na Ahlus Sunna da ma na ɗariƙa kan wata fitina da ta kunno kai na zagin gawawwaki. Da zarar an maka mutuwa yanzu, sai wani ya kafe gawar wanda ya rasu ya riƙa cewa Allah ya ƙara nauyin ƙasa, yana zagi. Da alamu wannan fitinar ta samo asali ne sakamakon ɓangaranci na aƙida, sai gashi kuma tana shafar waɗanda su ba sa cikin fagen. Kawai dai an siyasantar da lamarin su ne domin bakantawa wanda kuke adawa da shi rai. Kowa ya riga san irin zage-zagen da Abul Fatih ga magabata na Ahlus Sunna waɗanda suka riga suka mutu, Malam Jafar da Sheikh Albani. Haka zalika lokacin da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya rasu, ya maganganu masu kaushi cewa bai mutu da kalmar shahada ba, yana wuta, dan wuta ne, da sauran maganganu na kafirtawa da rashin darata wanda ya mutu. Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa a satin nan, sai gashi wasu daga cikin wawaye na Ahlus Sunna suna zaginta, suna cewa Allah ya ƙara nauyin ƙasa, arniya ta yi mushe, da sauran kalamai na bakanta ga Abul Fatahi. Mecece riba wannan a tsakanin musulmai a ce hatta matattun su ba su tsira ba? Akan wannan ne malam ya ba da sako gami da jan hankali da gargadar masu fada cikin irin wannan fagen wanda ba zai taɓa haifawa musulmai komai ba sai sharri.
Ban so in yi magana a kai ba saboda yadda ban ɗauki abin wani abu ne wanda ya kai a ce mun yi magana kai ba. Kama duba da yadda wato hanyoyi da akan yada da'awa sun yawaita, kuma waɗanda suke danganta kansu da sunna sun yawaita, kamar yadda waɗanda suke danganta kansu da bid'a sun yawaita. Idan kai ma abocin social media ne wanda dole sai ka rayu da ita a wannan zamanin, sannan ka san abin da duniya take ciki. Za ku ga akwai wani mutuwa da ake, wata baiwar Allah ta rasu, wanda wannan baiwar Allah an ce mahaifiya ce na ɗaya daga cikin yaran nan 'yan ɗariƙu wanda Allah ya musu baiwa wurin rashin kunya da cin mutuncin mutane masu mutunci. Daga cikin abin da zan iya tunawa wanda yaron ya yi guda biyu marasa kyau wanda ke bayyana rashin tarbiyyansa da kuma rashin sanin addinin shi, shine qadiyyar rasuwan Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta mishi. Dr. Idris ya rasu, da yawa daga cikin waɗanda ma muke da bambancin aƙida da su sun ce Allah ya ji kan dakta, sun ce malami ne na gaske, yana da kurakurai kuma yana da daidai, amma an rinjayar da daidai ɗin shi insha Allah akan kurakuransa. Wannan yaro shine yaron da ya fara buɗe ƙofa a Najeriya da ma wasu ƙasashen kusa da Najeriya, buɗe ƙofa na cin mutuncin gawon Malam Idris bayan ya bar duniya. Haka aka gan shi ya zauna yana ta faɗin maganganun banza a kai. A ƙarshe ma inda ya ce Malam Idris ɗan wuta ne. Ya yi suka kan yanayin mutuwan da aka ce ya yi, ya faɗi maganganu na banza, ya ci mutuncin shi alhalin ya riga ya mutu. To shi yasa Hausawa suka ce murnan mutuwa murnan banza ne. Yau kana murnan mutuwa a gidan wasu, gobe yana nan a gidanku. Kaga yana zaune lafiya kalau, ba wanda ya damu da waye uwarsa waye uban shi. Abinda kawai na san jama'a sun sani, duk inda kaga hoton shi a social media to kaga hoton mara tarbiyya, mara mutunci, kuma wanda ya fake da addini yake bayyana tashanci. To kwatsam sai na ga ana ta yaɗo da hoton mahaifiyarsa an ce ta rasu. To muhallin da yasa nake so zan yi magana, na ga wasu musamman waɗanda suke jingina kansu da sunna 'yan TikTok, sai suna kafe hoton mahaifiyarsa, sai suna mata irin abin da ɗanta ya ma Dr. Idris. Wasu kai tsaye su ce ‘yar wuta ce, wasu ce Allah ya tsine mata, wasu ce ɗan kuka ya ja miki zagi, maganganu iri-iri. To kuma gaskiya saboda Allah, duk da Bahaushe na cewa kana tanadin wawanka ne dan wawan wani, to amma dai a irin wannan gaban addini tana da ta cewa 100% a irin wannan matsalar. Mu addininmu na musulunci da kuma aƙidar mu ta ahlus sunna wal jama'a, wato ba dai ba dai ba ne zagin mutum in ya riga ya koma ga Allah. A nau'in mutanen da malaman suka yadda a iya ambatan sharrin su bayan sun mutu a bayyana, saboda mai saboda gudun sharrin kada ci gaba da yaɗuwa. Amma in ba waɗannan mutane guda huɗu ko uku ba, suka ce ba daidai ba ne idan mutum ya kwanta ya mutu a zage shi. So wannan baiwar Allah Buba abin da ta yi mana tsakani da Allah, ba abin da ta yi. Kuma ku da kuke zagin, idan kuna zagin ta ne saboda nuna son ku da sunna da abin da ɗanta yake yi mara kyau, kar ku manta da ayan Qur'ani da Allah yake cewa wala taziru waziratun wizra ukhra. Wani baya ɗaukar laifin wani. Kuma ko shakka babu, da wahala in mahaifiyarsa ita ta karantar da shi wannan rashin kunyar da yake, da wahala idan ita ce.
Kuma da wahala ma in tana da dukkanin sani akan dukkanin abin da yake na wannan rashin mutunci. Ina fata an gane. So ita ba ta yi wani abin da za a zage ta ba. Yawa, ba ta yi abin da za a zage ta ba. Mafi karanci in ba za ka iya cewa Allah ya ji kanta ba, to ka kame bakinka. Balle ma ba dalilin da ya hana ka ce Allah ya ji kanta, ba wannan dalilin. Yawa, in dai ka yarda musulma ce, za ka ce Allah ya ji kanta, ai ba shi ba ne ya mutu. Ina fatan mun gane. Sannan irin wannan abubuwa na tashanci da suke su dama tuni can a addininsu na ɗariƙa, tuni can sun saba da wannan, ba tun yanzu ba ne. Da wahala ka ji mu a sunna a ce wani babban malamin ɗariƙa ya mutu a Najeriya, ka ji 'yan izala sun fito suna murna ana celebration mutuwansa. In na ce ka kawo ɗaya zai maka wahala. Amma su tun asal, tun tuni, tun muna ƙanana lokacin Malam Abubakar Gumi da ya rasu muke ji, tun ba mu gane me ake nufi da ma'anan, har muka girma muka gane me suke nufi. Shine a ce wai Malam Abubakar Gumi yana wuta. Kowa ya san wannan maganan ya shahara a bakin yan bid'a a ƙasar nan cewa Malam Abubakar Gumi yana wuta. An yi wani arne ma a cikin su wanda Qur'ani yake sawa aka ya ce ya rantse da Allah idan Malam Abubakar Gumi da Malam Ja'far Mahmud Adam da Dr. Ahmad Bamba in ba suna wuta ba, kar Allah ya sa ya sauke Qur'anin nan daga kanshi, Allah ya halakar da shi. To daɗina da gobe sauran zuwa, ya gama rantsa-rantsan ya sauke Qur'anin lafiya kalau, amma inda Malam Abubakar Gumi ya je shi ma yana wurin yanzu haka. Inda Ibrahim Inyas ya je shi ma yana can. Inda Ibn Taymiyyah ya je shi ma yana can. Inda Shehu Tijjani ya je shi ma yana can. Inda Muhammad Ibn Abdullah ya je shi ma yana can. Inda Malam Ja'far ya je shi ma yana can. Kuma suna nan a madakata, Ubangiji na nan a madakata yana jiran dama kowa ya same shi. To su dama tuni wannan sunna ce irin tasu, in dai malamin sunna ya mutu sai sun tsine masa. Abin da yasa kuka ga suna zagin Jafar Mahmud Adam, zagin bai nisa ba suka dena, so da Allah ne ya mana wani hukunci a kasan nan. Lokacin da Malam Ja'far ya rasu, ana ta zuwa ana ta'aziya, duniyar Najeriya ta cika da jaje da bakin ciki da alhinin mutuwan Ja'far. Yadda ka san ba a taɓa mutuwan malamin addini ba tun daga zamanin Malam Abubakar Gumi har sai da Malam Ja'far ya rasu. Aka samu Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya tashi da kanshi ya je gidan ta'aziya, ya ce wannan mutuwan da Malam Ja'far ya yi mutuwa ne na waliyan Allah. Ya ce ba kowa ke irin wannan mutuwan ba sai waɗanda Allah ya zaɓe su. Ya ce irin wannan mutuwan na Malam Ja'far irin mutuwan da duk wani mutum musulmi yake fatan ya yi kenan. Kun ji shaida ɗaya? Sana'in shi na biyu akan Malam Ja'far shine duk 'yan izalan Najeriya ba wanda ya iya Qur'ani shi Malam Ja'far. Ya ce duk wani ɗan izalan da ya ce ya haddace Qur'ani ƙarya yake. Ya ce mutum ɗaya ne yake da dama-dama a cikinsu wanda ya ɗan san Qur'ani, ya ce shine Malam Ja'far Mahmud Adam. To kaga ko shedan in za a bashi daman yayi magana muji, ya saurari Malam Ja'far yana kowane irin karatu a duniya, insha Allahu na san shedan sai ya tabbatar da Malam Ja'far malamin addini ne kuma malamin Qur'ani ne. To ba don wannan sana'i da malamin su yayi akan Malam Ja'far ba, to da ba wanda zai zagu a duniyar Najeriya kamar Malam Ja'far. To su suna da wani ɗabi'a, duk da hakan sai da wannan yaron, tsinannen yaron nan sai da ya fito wai yana ci gaba da zaƙulo kafirci da barna da jahilci da daƙiƙancin Malam Ja'far. Wai wannan yaron kurege wai shine zai zaƙulo kuskure da ɓata da shirme da hargogiya da tufka da warwara wai da Malam Ja'far. Malam Ja'far ba masumi ba ne, dan adam ne irin kowa, yana iya daidai yana iya kuskure, amma gaskiya saboda Allah irin mutanen da za su iya kuskurantar da Malam Ja'far kai tsaye, to bana tunanin akwai irinsu a cikin ɗariƙar Najeriya, da wahala. To balle kuma a ce wai a cikinsu ma wai irin wannan yaro, ɗan tasha mai ɗabi'a irin na 'yan ƙwaya, wai shine zai ce wai ya zauna zaman zaƙulo kurakuran Malam Ja'far. Yasa nan na zo na bashi martani, na ce don a bayyana ma duniya cewa tsinantakanka ya bayyana gare ka. Shine a wayi gari Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ko mu 'yan izala muna mutunta shi saboda shekarunsa da furfuran shi, muna mutunta shi saboda fassara Qur'ani da yake na tarjama, muna mutunta shi saboda wannan. Ko mu ba za a ce kaman shi mutum ya faɗi magana mu zo kai tsaye mu ta magana cikin gaggawa ba, mu da 'yan izala ne. Amma sai gashi shi yana da awar ɗariƙa, Sheikh Dahiru ya faɗi magana ka fito ka ƙaryata wannan maganan, a ɗariƙan ma kai tsinanne ne. So saboda haka wannan mahaifiyar wannan yaro ba abin da ta yi mana, mu muna roƙon Allah ma ya gafarta mata.
Yawa, muna roƙon Allah in tana da kyawawan ayyuka Allah ya kai mata, kuskurenta Allah ya yafe mata, yaranta daban ita daban. Ina fatan mun gane. Sannan kamar yadda na ambata, mu a sunna an hana, haramun ne zage mutum in ya mutu, ba kyau. Ina fata an gane, babu kyau, babu kyau a bari. Da haka masoya sunna da suke yaɗa wannan da'awar a kafan TikTok, ku ji tsoron Allah ku bari, ku daina zagin wannan matan. Idan su malaman su na koya musu tashanci da rashin tarbiyya saboda zafin kayan da izala ta musu, to mu malaman mu fa ku sani ba su koya mana irin wannan ba. Bana tunanin akwai wani ɗalibi da yake da malaman da suke koya mai karatu ko suka koya mai, su tsince shi kwatsam a midiya yana zagin wannan matan, su ja baki su yi shiru a kan shi. Za su zo su mai magana. Kun san mun yawaita yanzu da yawa cikin malaman social media, akwai malaman da ba su da malami kuma ba su da malamai, su ne malaman kansu. Da haka za su fito su yi kowane irin magana, ba wanda ya sai taka musu birki. Amma duk wanda ke da wanda zai tsawata mishi, insha Allahu ta'ala da wala ya zira mai ido yana zagin wannan baiwar Allah, wai kai don ta haifi wani yaro kurege wanda yake ja mata zagi, a ce shikenan zagin ya shiga abin nan ya je ya same ta. Ina fatan mun gane. Saboda haka in kuna so ku yi soyayya a wannan hanyar, to yana da kyau ku riƙa haɗawa da neman ilimi. Ba kawai don kana da tarin masu kallo da sauraro kishin sunna na damun ka, ka kafe wannan matan ka riƙa faɗin maganganu a kanta na ƙazafi, na ƙage, na sharri, ka sani za ku je ku haɗu da ita a gaban Allah subhanahu ainihin wata'ala. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Mugira dan Shuba, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Yace manzo Allah ya ce la tasubbul amwat, kar ku zagi mamata, kada ku zagi duk mutumin da ya mutu. Me yasa? Sai manzo Allah ya ce saboda su din sun riga sun tarar da abin da suka gabatar. In alkhairi suka gabatar za su ga alkhairin kuma za a sakan ya musu. In sharri suka gabatar za su ga sharrin kuma za a sakan ya musu. Da haka naka a wanne na zagi. Malaman shari'i suka ce saboda zagin mamaci bai cutar da mamacin fa da komai. Ka sani in za ka shekara kana ɗura mamaci zagi, wannan zagin ba zai cutar da shi ba. Wa zagin zai cutar shine dangin shi na kusa da na nesa. Lokacin da ɗan uwanka ya kwanta ya mutu, sai wasu suka miƙe suna zagin wannan ɗan uwan, shi kan ba ya riga ya mutu ba, a matsayinka na jinin shi zaka ji zafi ko ba zaka ji ba? Zaka ji zafi. To kai zagin zai cutar. Wanda idan kuma aka buɗe wannan ƙofan, ila tana da wasu ƴaƴan, su ma kuma sai su ɗauki ramukon wannan zagin da ake yi. Kaga shikenan an canza akalan mabiya cikin al'umma, madadin a karantar da su addini an koma kuma ana karantar da su abin da ya shafi cin mutunci da batanci. Mai yiwuwa wani na ƙarfin hali, na iya ƙarfin hali ya ce ai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, an zo an wuce da jana'iza, sahabbai suka yi yabon alkhairi akan wannan gawan, ya ce wajabat. Aka zo aka wuce da wani, suka faɗi sharri kan wannan gawan, manzon Allah ya ce wajabat. Daga baya suka ce ya Rasulullah, gawa biyu amma kayi kalma iri ɗaya a kansu, ko me hakan yake nufi? Sai ya ce wannan na farko kun yi yabon alkhairi a kansa, sakamakon yabon alkhairi da kuka yi sai aka tabbatar masa da wannan alkhairin cewa insha Allah aljanna ta tabbata gare sa. Wannan kuma kun yi yabon sharri a kansa, to sakamakon wannan sharrin sai aka yi tabbata mai da wannan sharrin ita ce makomarsa. Allah ka kare mu. To sai malamai suka ce yadda za ka haɗa wannan hadisai guda biyu, nan an ce kar ku zage mamaci, can kuma gashi an ce an zo wucewa da gawa, maza Allah an faɗi sharri kan gawan, bai hana faɗin sharrin ba, hasali ma ya ce abin da kuka faɗa akan wannan gawan na sharri ta tabbata gare shi. To sai malamai suka ce kamar yadda na ambata abubuwan nan guda uku, na farko mutum munafiki wanda munafincin shi ya gawurta, ba za ka iya hana mutanen kirki faɗin sharrin shi in ya koma ga Allah ba, so da bayyana ma mutane sharrin shi. Na biyu suka ce fasiki wanda fasikancin shi ya gawurta cikin al'umma, to ba za ka iya hana mutane idan ya mutu a faɗi sharri kansa ba. Haka nan kafiri wanda ya matsanta ma al'umma, wannan mutumin in ya kwanta ya mutu ba za ka iya hana mutane faɗin sharrin shi ba. Menene hikimar faɗin sharrin? Saboda a tsoratar da mutane game da wannan sharrin, kuma a bayyana musu irin halin da mutumin ya rayu a kai, saboda su ji tsoron Allah su guje ma irin wannan yanayi. Jama'a mun gane? In ba haka ba ne, ko mai mutum yake in ya mutu ku bar shi da halin shi, ku bar shi da halin shi. Na rantse muku da Allah, da Allah zai sa zagin mutane ya zamo azaba ga mamaci. Zagin mutane Allah ya sa ya zamo azaba ga mamaci. Ku sani azaban da Allah ya tanadar ma wanda ya bauɗe ma umarninsa a duniya, in duk mutanen duniya da duwatsu da ƙasa da bishiyoyi da tsuntsaye da dabbobi za mu zagi mamaci na shekara ɗaya, azaban da Allah ya tanadar masa in wannan mamacin ya cancanci azaban Allah, azaban Allah na saƙon ɗaya ba za ka iya haɗa shi da zagin da waɗannan halittun Allah za su yi ba wurin narkon bala'i da musiba. To ku bar Allah kawai da kayan shi. Jama'a ku mun fahimta? A bar Allah da kayan shi. Sannan duk abin da mutum yake maka kan da ya kwanta mutu ba magana ya kare ba. To na san abin da ya sa mutane suke wannan zagin gare ta shine zafin abin da ya mana. Zafin abin da ya mana. Yana da wahala ka ji muna magana na raddi musamman na ainihin wato nuna bacin rai ga fusata dan an taba shaksiyan wani in ba musulunci ka taba ba. Amma sai da muka yi magana kan rasuwar Dr. Idris, sai da muka yi magana. Saboda an samu wannan yaron da ya buɗe wannan ƙofar sai wasu suka riƙa fitowa wai za su kare cewa bai halatta a ce Allah ya ji kan Dr. Idris ba, wai za su kare wannan kalman wai a karatu. Na ce kuma a karatun musulunci za a kare wannan cewa Dr. Idris bai halatta a ce Allah ya ji kanshi ba? To da muka bincika bayan sun yi karatun gaba ɗaya sai muka gano me dalilin wai Dr. Idris yana taɓa shehinansu da waliyansu. In ba din zagi ba kyau ba sai mu ɗana mu ma. Ba wani wanda in ka zaga a duniya kowaye in ka cire annabi da sabai duk wanda ka zaga ba kai laifi ba. Laifin zagi kawai za a kama ka da shi. Musamman ma a ce yayi abin zagin waye ce yi? Jama'a ko an gane? So Dr. Idris ya zagi shehinanku da malamanku har ya koma ga Allah kun kasa zuwa ku titsiye shi ya nuna abin da yake faɗa a kansu ƙarya yake ko kuma gaskiya ne, kun kasa. Sai da ya mutu an ce Allah ya mai falalan cikawa ranar Juma'a, daren Juma'a, kun ce ƙarya ne. Ya aka yi cika ran Juma'a? Wai ya cika tintini aka ki cewa ya mutu, wai sai da ran Juma'a zo sai ya ce ya cika. To me riban wannan? Wai duk wani abun alkhairi da ake ta faɗa wai duk ƙarya ne, ba wani, wai ana so ne a gayyato mai rahamar Allah. To Allah akwai wanda ya isa ya sa Allah ya ma wani rahaman Allah bai ga dama masa rahama ba? Kuma in ce ko abun alkhairi Allah ne ke son bawa yake bashi daman yayi ta. Dr. Idris shi kadai ne ka je Bauchi Dutsen Tanshi kaga abin da ya ma musulunci da musulmai. Ba nan babban shehin su yake ba, a je a gwama da abin da Dr. Idris ya ma al'umma da musulunci a Bauchi da abin da babban shehi ya yi ma al'umma da musulunci a Bauchi wanne yafi yawa? To abin da ke bakanta musu rai a ce garin shi ɗaya da babban shehi, shi ga abin da ya yi wanda tarihi zai taskace wannan abin, cewa ya yi ma Allah, ya yi ma al'umma, ya yi ma musulunci har a gama duniya, in ba wani tsautsayi Allah ya kawo ba, ba za a daina cin gajiyan wannan abin da Dr. Idris ya yi ba. Amma shi babban shehi babu, sai dai gidaje a nan, gidan haya nan, gidan haya can, gidan haya can, amma a ce ga wani abin da aka assasa ma addini babu shi. To wannan shine abin da ke damun su. Ai wannan zalika fadlullahi ne yutihi man yasha. Allah ya zabi dakta ne ya bashi daman yi wannan abin alkhairi. Mai yiwuwa shi ma babban shehi da Allah ya zaɓe shi ya ga dama, to da madadin gidajen hayan nan sai a ga yana gina makarantu, yana gina jami'o'i da makamantansu. Maganan gaskiya ne. In Allah bai zaɓe ka ba ko kana so ka yi ba za ka yi ba. Amma idan Allah ya zaɓe ka, in duk mutanen garin ku ba sa so, wallahi sai ka yi. So to wannan abin akwai zafi, akwai ɗaci abin da yake yi ko abin da ya a wannan lokacin. Amma wannan baiwar Allah ba ta yi abin zagi ba, abin da ta yi mana babu. Kuma wallahi albishirin ko da shi zai kwanta ya mutu, ba za mu zo mu ci Allah ya kaza, Allah ya kaza akan shi ba. Abin da kawai za a yi shine faɗin sharroransa, saboda me? Dan al'umma su ɗauki izina. Amma ba dai a ce wai ya samu darajar da za mu kafe shi a zage shi ba, bai isa ba. Yau ko rashin lafiyan da babban shehi yake fama da shi, ka taba jin wani ɗan izala ya fito ya faɗi mugun magana ko sharri kan wannan rashin lafiya? Saboda me? Yana cikin abin da manzon Allah ya karantar da mu girmama dattawa ma'abota furfura. Ko ba musulmi ba ne mutum, in ka gan shi da furfura ka girmama shi ka mutunta shi, balle kuma a ce wanda kana ganin musulmi ne. Ba wani wanda zai fito ya zo ya zage shi ko ya faɗo wani mugun magana kai. Na yi imani da Allah, da wani ne cikin malamanmu na izala ko na sunna a kasan nan ya yi daɗewan babban shehi a duniya, yake kuma cikin halin da babban shehi yake ciki yanzu haka na rashin lafiya, wanda ba iya ganin bakin shi da ƙwayan idon shi da fuskan shi, na rantse da Allah da kullum sai sun zage shi, kuma sai sun faɗi sharri a kan shi.
Kuma sai sun kirkiro abubuwan ƙarya sun riƙa jingina masa dan kawai mu ji zafi. Amma mu kullum ba abin da ya dame mu, roƙo muke ma Allah ya bashi lafiya ya zo ga ci gaba da tafsiri a Kaduna. Mu roƙon da muke kenan. Wannan tarjaman da yake wasu na ganewa, ya zo ya ci gaba da yi. Muna fata an gane. Mu abin da muke fata kenan. Inda Allah na ƙara mutum shekaru, za mu roƙi Allah ya ƙara mai 100 akan nashi, ya zo ya ci gaba da tarjama a Kaduna. Ba iyakar shekara ɗaya ba ne dai, wata ɗaya ka zo ka yi tarjaman ka gama ka tafi, shikenan. Menene riban mu dan za a ce mutum bai da lafiya ko tsufa ta kama shi, ka zo kana zagi kana kaza? Me riban mu a ciki? Yasa ku riƙa gane tarbiyyan sunna fa daban da tarbiyyan sauran batattun mutane. Yawa tarbiyyan sunna duk waɗannan abubuwan ba shi a ciki. Yasa na ce in ka ga mutum yana ta zafin kai a media, yana ta faɗin magana kaman wanda bai da yayi, bai da iyaye, bai da malamai, to ba komai ne in ka je ya faɗa za ka ɗauka ba. Yawa akwai waɗanda tarbiyyansu nasu na kansu wanda suka tsara ma kansu, shi suke ƙoƙarin su murɗa ya koma na sunna, kuma su ce ahli sunna su bi. Akwai waɗanda kuma suna karantar da tarbiyyan sunna ne. Me ake nufi da tarbiyyan sunna? Shine tarbiyyan da ta samo asali a Qur'ani da sunna da maganganun magabata. Shikenan. To in dai tarbiyyan sunna kake bi, da Allah in ka ɗaura hoton matan ka zage ta, ka sauƙi wanda kai ma kai istighfar, Allah ya yafe maka. In kuma kana da niyyar zaka yi, dan Allah kar ka yi, ko ya haƙuri. Irin wannan zaka ga bai tsaya kan ɗan bid'a ba, saboda abin da nake gaya muku ku gane, akwai waɗanda gaskiya su ne komai nasu na kansu su kaɗai, ba su da guidance wanda suke kula da su, ba su da wanda suke ɗaura su akan abin da ya dace, ba su da masu tsawata musu. Shine sai kaga Ahlus sunna bai da aiki sai zagin Ahlus sunna ma dan uwansa. Eh, a ɗaya ɓangaren kenan. Sai ga wannan Ahlus sunna ne da awa sunna yake, amma kuma yana da cin mutunci da wannan Ahlus sunna bai da awa sunna. Wannan abin duk wanda suke ka same shi na suka samu wannan, a wani tarbiyyar suka samu wannan. Kaga matashin Ahlus sunna ya kafe hoton matashin Ahlus sunna, yana zagin shi, yana aibanta shi, yana ƙoƙarin wato fassaka shi ko kuma zindiƙantar da shi ko kuma bid'antar da shi. Ina ne suka samu wannan a tarbiyyar sunna? Babu, babu. Ko da ƙasan waje ɗan uwanka yake Ahlus sunna, kai kana wani ƙasan wajen kaga yayi ba daidai ba, tsakaninku da Allah matsayin mu na ƙananan ɗalibai, me ya kamata mu fara yi karan farko don gyara wannan matsalar? Neman alaka da shi ba? To wani sai kaga suna rayuwa a ƙasa ɗaya, ila ma jaha ɗaya, ila ma yana da namban shi da komai. Allah Allah muke yanzu kana bibiya ka ji mutum yayi kuskure, kana jin kuskuren sai ka ce galat, shikenan sai ka shigo sai ka tsaye kyamaranka, sai ka yi surutunka, sai ka ɗauko hoton shi ka ajiye a gefe, sai ka riƙa zandaka mishi bala'i da masiba. Kai ka sha mutumin nan bai da wani aikin alkhairi ne. To ga matasan ahli suna irin waɗannan sun cika media. Wannan shirman banza ne, hayaniya ne, ba karatu ba ne, ba addini ba ne, rashin kunya ne da rashin mafaɗa da rashin malamai da rashin masu tsawata musu da kuma rashin sanin ƙalubalen da ke gabanmu. Kai da kake da al'ummar da suke buƙatan ka koya musu ibada su bauta ma Allah su shiga aljanna, kai da kake da al'ummar da har yanzu ana samun musulmi mai sallah yana caca, har yanzu akwai musulmi mai sallah yana zina, akwai musulmi mai sallah yana sata, ina kidnappers suke? Duk waɗannan baka da lokacin musu wa'azi har ka gama ka dawo lokacin da ɗan uwanka mai da'awa ka ce kuma shi zaka zo kana zagi kana cin mutunci. Kuma nan wani sanata na shirya taro ya gayyace ku duka, sai a ganka da kai da shi a wurin kuna musaba kuna hoto. So that you are very stupid, all of you, kuma ya raina mutanen hankalin mutane. So irin wayannan kun gansu da Allah ku riga wucewa, ba su da lissafi ne. Duk wanda ya san abin da ke gaban shi, in Allah ya sanar da kai addini ko kan mai kankantanta, manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya. In ka san darajar wannan magana kuma Allah ya sanar da kai ayat, ayoyi da dama da zaka gaya mutane wanda bai sani ba. Wannan mutanen da suke bibiyan ka, suke kallon karatunka, tsammanin ka wannan abin da kake suna da bukatan shi, suna da bukatan wannan abin, wannan zagin da cin mutuncin da kai nake suna da bukatan shi. Kai wani makaranta ka je aka koya maka? Bai da makaranta. Duk wanda yake so yayi wannan abin yanzu ya sai waya, ya sai data, ka je ka so kyamara da wannan kasa, yanzu nan zaka zo malamin kanka kuma ka zagi wanda ka ga dama. Sai ka je ka yi zagin ba lissafi, an kamo ka an kai ka wurin DSS, ka ga mutum an cire mai hula da riga daga shi sai wando da singileti yana ba mutane haƙuri. Akwai kaskancin da ya wuce wannan?
Ba kaskancin da ya wuce wannan. Duk wanda ka san zaka zage shi ba bisa haƙi ba ka bari. Yasa ni na rantse da Allah, duk wanda ya zage ni babu haƙi in naji sai na kai shi wurin hukuma. Ko ba dan rigima ba, a sai dan ka koya musu hankali. Haka kawai mutane ku bar karantar da addini, ku bar karantar da sunna da Qur'ani. Da wannan abin da kuke na iskanci, me zai sa ba za ku zauna masallaci ku riƙa koya ma mutane qul huwallahu kuna faɗa suna ansawa ba? A koya musu Fatiha kuna faɗa suna ansawa. Me zai hana ku yin wannan? Amma ka sai waya ka sa data saboda baka da hankali ka zauna, wai ba abin da za ka yi da datar naka, ba abin da za ka yi da wayar taka, sai dai ka kafa ɗan uwanka mai da'awar sunna kuma shi kake zagi. Kana da namban shi, yana da namban ka. Kuna sallah masallaci ɗaya da mutum, za a kawo maka labarin shi mara kyau game da kai. Saboda mun ga abin da waɗannan matasan malaman suke marasa tarbiyya, sai kaga mu ma yanzu mun kwaikwaya. Kawai sai kaga mutum kawai ya ɗauki gaba da wani ba gaira ba sabab. Kawai daga an ce ba ka da alaka da shi, ba na sha ganin ku da shi, yanzu wannan abin da ya yi har ya kai ka mishi wannan abin. Na ce gaskiya bai dace ba. Kuma ina tura mai sai mun reply, sai ya ce gaskiya malami ma na gane bai dace ba, na ma sauƙi. Dama da za ka yi baka yi bincike ba ne, baka yi tattauna da zuciyanka ba kafin ka yi. Shi ma wancan na tura mai sai ya ce eh kuma fa haka ne, amma yanzu dai insha Allah ta'ala dama shi wancan ma ba shi ba, yaran da ke kula da shafin shi ne suka yi. Na ce irin wannan maganan ku riƙa kai hankali nesa. Matasan yan bid'a sun sako mu a gaba, matasan kiristoci sun sako mu a gaba, matasan arna su masussuka da dattawan su dan gungu sun sako mu a gaba. Sannan ita kanta ma sola ita ma ta sako mu a gaba. Tsakani da Allah. Zo ka tsaye da karatun nan. Mallam, ku tsaye mana.
To Allah saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.